Bismillahirrahmanirrahim. Nata Kishin kashi na 25. Asibitin da suka je likita ya masa faɗa, ai sai wajen ya ruɓe, duk da a yanzu ma jinin wajen ya taru sai an fidda shi. Ba wani ɓata lokaci aka cire masa shi, sannan aka masa allurai da magunguna suka taho gida. Ina shiga fat ɗin Momi na tambayi masu aiki, suka ce ai ta fita ita da ƙaramin Alhaji. A falo na zauna ina mamakin ina suka je. Sallamar ta na jiyo, na tashi ina tambayar Momi ina kuka? Shiru na yi sakamakon ƙafarsa da na ga yana ɗingisawa. Da sauri na nufe shi har jikina na rawa. Yaya, me kuma ya same ka? Na faɗa ina kai gwiwa ta ƙasa na kama ƙafar. Wandon na ɗaga, subhanallahi. Nayi saurin sakin wandon ina miƙewa, hawaye har ya wanke min fuska gami da wani baƙin ciki. Jikinsa na faɗa na fashe da kuka. Sannu yaya, Badariya ce take baƙin cikin tafiyar da sawayenka ke yi shine ta ji maka ciwo ko? Dariya da mamakin magana ta suka kama shi a tare. Ya rungume ni. I'm sorry, ki daina kuka, ai na warke. Janye jikina na yi. Ni dai ba zan ƙara zama a nan ba. Bin ka zan yi. Tunda ita ta zama ƙaddara da jarabta, to nan zan shiga tsakaninta da kai, ko da kuwa ɗaya zai rasa ransa a tsakaninmu. Wani irin duka maganar ta masa, bina da kallo ya shiga yi. Ni ko gizo ban ba, don wallahi a shirye nake na turmushe rayuwar Badariya, sai dai komai ma a yi min. Jana yayi ya saka a jikinsa. Ki daina wannan maganar, kin ji? Komai kika ga ya faru da ɗan adam to haka Allah ya tsara masa. Ki ɗauka haka Allah ke son ganina, shi yasa ya haɗa ni zama da ita. Lumshe ido na yi don ƙaramin kuka na saki, da ƙyar ya ja ni muka zauna. Ya rungume ni yana jingina da kujerar, shi kaɗai ya san raɗaɗi da ƙunar da zuciyarsa take masa. In ma yana tuna Badariya, amma bai san ya zai ya cire ta a rayuwarsa ba. Ta zame masa mummunar ƙaddara. Abba na falo ya ji faɗa bagatatan, jin muryar da ke faɗan ya sa miƙe tsaye yana tararta. Maryam, lafiya? Wallahi Alhaji zan shiga maganar gidan yaron nan. Ji daga komawarsa ta ƙara haɗa shi da jinya? Subhanallah, jinya kuma? Me ya same shi? Ya shiga jero mata tambayoyi. Yana ɗaki na mana. Ta dokar masa ƙafa da taɓarya, yanzu haka asibiti na kai shi da ya zo. Ajiyar zuciya Abba yayi, kwantar da hankalinki. Yanzu me kike so? Tariyar Fahima. An gama, bari na kira malam. Ranar Momi rufe ido ta yi ta hana shi tafiya, sai da safe sannan ya tafi. Ina ma bacci ban san ya tafin ba. Sai na tashi na tarar Umma da Anty Ruƙayya sun zo, da murna ta na faɗa kansu. Umman mu dariya ta yi, Ummi ke ce kika ɗan ƙara ƙiba haka? Anty Sadiya da ke zaune a ɗakin ta ce, ba dole ta yi ƙiba ba Umma, kin san me take ci kuwa? Wannan yarinya in ta shiga kicin ta ringa ta'adi, ta dinga danƙarawa abincinta kaza. Idan ta shiga hannunta tana gane bata da wayo. Dariya aka saka na miƙe. Ƙiba nake son yi kar Anty Badariya ta raina ni. Momi da ke shigowa ta ce, ai bata isa ba, ko baki da ƙiba ta raina ki. Na baki damar dama min ita in ta kawo miki raini, tunda ita bata san darajar kowa ba har mijinta. Tsalle nai, yauwa Momi, ai ke kin gano ta. Tun yaushe Ummi, ki je dai abban ku na kiran ku dukkan ku. Tashi Anty Sadiya ta yi, mu je Ummi, kenan Ruƙayya ta so in ba haka ba. Ke ma Ruƙayya ta so in ba haka ba Abba yayi dunƙule kina nan. Tashi tayi tana dariya. Mu je, in ba a samu ba mu mu bayar. Dariya muka yi sannan muka fita. Can ɓangaren sa muka wuce, duk mun zo bayan Allah ni abin tausayi. Can ɓangaren sa muka wuce, duk sun zo bayan Allah abin tausayi, suna yi kamar ba su da uwa a raye. Ko da yake meye marabar wannan uwar tasu da matattar. Dukkan mu muka haɗu a gabansa ya zuba mana ido, ni ce na lura da shi sai na yi dabarar kawar masa da damuwar ta hanyar sa shi dariya. Abba, ga mu mun zo fa, account number za mu bayar ko cash za a ba mu? Duka dariya suka saka har shi, sannan ya ce, a'a, ba karɓar account Ummi na zo yi ba.
Cash ne, ya faɗa yana gyara zamansa. Natsuwa ya ce, abin yasa na tara ku a nan shine, ke Safiya, na bayar da aurenki ga ɗan abokina. Ina fatan ban cutar da ke ba, duk da kin ce kina da manemi a can inda kike. Kai ta girgiza. Abba, duk yanda kai da ni daidai ne, na amince da zaɓin ka. Yayi murmushi. Allah ya miki albarka. Ke ma Sadiya, zan yi magana da manemin naki don sanin ya za a yi, saboda ina so a yi naku bikin nan da sati 3, daidai da tariyar Ummi da na tsayar. Duka amincewa suka yi, sannan ya ci gaba. Ga wannan katin, ke Sadiya da ƴan uwanki, ina so ku yi wa Ummi lefe, sannan sai abin da ta zaɓa shi za a mata. Kuma a je gidanta duk abin da babu a sa mata ko a ƙara mata. Kuma kowa ya siya abin da yake so. Na yi magana dai da momin ku don hidimar ba tawa ba ce. Karɓa ta yi cikin murmushi. To Abba. Sannan kayan ku kuma na yi magana tuntuni, ina gama a satin nan za su iso har da na Ummi. Amma ita sai a adana nata sai nan gaba, tunda Ruƙayya ta faɗa min an sa wasu. Farin ciki sosai muka nuna masa, sannan ya nuna mana wasu jakunkuna. Ga albishin can, kowa ya je ya ɗauka. Aliya ce ta je ta ɗauko. Wasu kits ne nan kowa ya ɗauka, ya ce mu je, shikenan maganar dama. Muna fitowa na dakata. Na yi mantuwa, ku je ina zuwa. Suna tafiya na koma wajen Abba, a ƙasa na zauna. Abba, ita Anty Sadiya me yasa baka zaɓa mata wani ba? Yayi murmushi. Akwai wanin ma Ummi na. Kawai dai zan mata abin da take so ne gudun komawa gidan jiya. Murmushi na yi. Ka karɓi maganar tasa ne? Eh, na karɓa, amma ban tabbatar musu ba. To shikenan Abba, ka ban sati ɗaya, insha Allahu da kanta za ta fasa. Allah Ummi na? Allah kuwa Abbanmu. To shikenan, Allah ya miki albarka. Tashi na yi ina faɗin amin. Ai kuwa makiran ina fitowa sai ganin shi na yi. Ƙafa na wara na mai alamar ball. Kansa ya nuna alamar shi. Duka yatsuna na ware na auna mai daƙuwa. Kai ya jijjiga, nima na jijjiga alamar kallon mamaki ya mun ya wuce. Falon su duka wuce muka yi, suna tattaunawa a tsakanin su domin fara shiga shaguna. Yana isa gida ya samu makullin shi ya buɗe ya shiga, shiru gidan kamar ba mutum. Kanshi ya girgiza, ya rasa ya zai yi. Ya rasa ya zai yi yana sa Badariya sallah akan lokaci. Ɗakin shi ya wuce, da yake duk abin da baya barin ɗakin sa a buɗe. Key yasa ya buɗe ya shiga. Baya buƙatar wanka ko cin abinci, kuma ya sha maganin sa. Ga kula da Momi ta danƙaro masa wani abincin. Don haka kwanciya yayi don yana so ya huta. Yana tunanin umminsa wadda ko me yake so take masa babu musu duk da ƙanƙantar shekarunta. Amma wannan ita gata amma kamar mai aiki da uwar ɗakinsa. Gashi nan akan wani kishin nata na banza ya zama kamar ba mai aure ba. Yana nan kwance ya jiyo ta tana ɗura ashar. Banza ya mata, sai can ta iso ƙofar ɗakin tana wani fuffuka, ashe tana jin shi sanda ya dawo. Ta ɗauka zai zo ɗakin ta ne, sai kuma ta ji shiru. Sannu maci amana, a ina ka kwana? Ko matan ka bi ka kasa riƙe sha'awarka? Lumshe idanu yayi dan baya ya bata. Juyawa yana tashi zaune. Jajayen idanuwansa ya ɗora ya zuba mata. Kin ga laifina ne a matsayina na namiji mai lafiya? Ta ya zan zauna babu mace? Shi yasa na samu inda zan na rage wa saboda tsaro. Kan uban can, inji Badariya. Me kake cewa Musaddiq? Kai yanzu har kayi baki ne kake faɗawa mun ka bi mata? Kafaɗarsa ya ɗage. Eh mana, macen ma ɗanya mai ɗanyen jiki wadda komai aka zo mata da shi sassan jikinta na maraba, ba waɗanda komai ya jima da saki ba. Ana son su a hakan amma suna ƙi saboda gidadanci. Hannu Badariya ta aza. Na shiga uku ni Badariya. Yanzu ni kake kallo kana faɗa min na saki jikin nawa kake ci min mutunci? Ido cikin ido ya kalle ta. An faɗa miki ko kina da abin yi ne? Bayan Badariya ta ji abin da ya faɗa sai ta ja baya, gabanta na dukan tara-tara. Kan ya ce kabo ta bar ɗakin. Da sauri ya taso ya leƙo, sai ya ga ta shige ɗakinta. Binta ya laɓe, sai ya ga tana ta zariya tana maganganu ita kaɗai. Baya jin me take cewa, don haka sai ya koma ɗaki. Saitin zuciyarsa ya dafe, yana jin kamar za ta faɗo saboda sanda yake musu da ita shi kaɗai ya san azabar da yake ji. Kenan maganar Momi gaskiya ce. Badariya bata bar shi haka nan ba.
Lalle zai ƙara tsayuwa da addu'a har Allah ya yi ikonsa a kansu, don Badariya ba matar zama ba ce. Hauka ne kaɗai Badariya ba ta yi ba, amma zuciyarta fa kamar za ta fincike daga ƙirjinta. Dan in bata manta ba, sanda za ta aure shi, da ƙawarta ta kai ta gidan malamin da suka je aka yi mata duk abin da take so, har za su tashi ya dakatar da su ya ce mata, aikin zai iya karyewa a kowane lokaci muddin ya fara mayar miki da magana, amma za ku iya ɗaukar shekara 50 kina juya shi yadda kike so. Wani bazawaran numfashi ta ja, wallahi baka isa ba Musaddiq, ni za ka yi wa haka? Ta faɗa tana nuna kanta. Zan yi maganin ka, wahalar da kai yanzu na fara. Sauƙe numfashi ta yi kuma tana murmushi. Mu zuba ni da kai da ita ɗan yadda kake faɗa, don na san ina zancen ka ya dosa. Da wancan tauraruwa mai wutsiyar kake. Kanta ta jijjiga ta fito. Ba wani sanya ya janyo abin hura gawayi ta ambula mai wuta. A haka ta hura shi yana kallo ta labule yadda hayaƙi ya baɗe gidan. Bayan sati ɗaya ni da Abba ke tafiya, yana faɗa min ya rasa ya zai yi ya kori Solomon a rayuwar Sadiya. Hango Anty Sadiya na yi tana tahowa ta saitin da muke, da sauri na gefen na laƙuto ƙasar jikin fulawa na yi maza na shafa wa Abba a riga da fuskar shi. Da mamaki ya ɗago zai min magana, na ƙanƙantar mai da ido. Shiru yayi daidai tana ƙarasowa kamar an ce kalli, ta kalli jikin Abba. Da hanzari ta dawo gaban shi tana riƙe masa hannu. Abba, me ya same ka? Waye ya maka haka? Ni kuwa daidai ƙwallar na zubowa. Daidai nan ƙwalla na zubowa a idona. Ina kaɗe rigar Abba. Ummi, me ya sami Abba? Waye masa wannan cin mutuncin? In je in ga bayansa ko ma waye shi. In ma an faɗa miki ba abin da zaki iya saboda makauniyar soyayya, wanda yayi abun yana can cikin ƙololuwar ƙwanyarki. Na ƙarasa faɗa har da sheshsheƙar kuka. Gefe na ta dawo ta kama hannayena. Haba Ummi, baki ɗauke ni yaya ba dama? Kin san Allah ko ke ce wani yawa haka sai mun rabu, ko da kuwa aure na yake yi, bare a yi wa ubana mahaifina? Ai sai dai in kashe mutum. Dan Allah ki faɗa min kawai. Hawaye na share. Ba waccan Solomon ɗin ba ne? Shi ne Abba na baya yana ba shuka ruwa ya zo ya bangaje shi don Abba ya mai magana kawai nan ya ture Abba ya bi shi ya danne ya mammare shi ya miƙe ya taka shi. Da Abba ya ce sai ya faɗa miki shine ya ƙara marin shi. Wai ya faɗa ɗin ai ba abin da zaki iya yi dan ya tsafance zuciyarki har jinin kare ya baki kin sha. Kuma yayi alƙawarin sai ya aure ki kuma ya sa kin yi ridda ki koma kafura irinsa masu cin mushe suna kushe annabin rahama. Sannan ya kashe ki ya cinye dukiyarki kaf. Duk fa abin da nake kwatantawa nake da hannuna da ƙafa. Abba na kallo na kamar wawa. Wani zabura ta yi tana ɗage siket, dama ga ta ƙatuwa. Ƙafarta ta wulla gaba, don uban shi uban nawa yake duka a cikin gidansa. Ɗan asara ya isa. Soyayyar banza soyayyar wofi. Bai san ubana ya fi min komai ba a duniyar nan, ciki har da uwata. Na fasa auren nashi. Matsafin banza, ni zai raba da musulunci? To ni zan rabu da shi yanzu yanzu. Tana wannan bala'in ta ƙule zuwa hanyar ɗakin shi. Dariya na yi ina goge fuskata. Afuwa Abba, an gama da Solo, yau sai kwanan ƙarƙashin gada. Dariya Abba ya sanni yar dirama. Don Allah Abba, ka je ka canza kaya kar wani ya ganka a haka, musamman yaya in ya shiga uku. In ya shigo ya shiga uku. Wucewa yayi, ni kuma na yi hanyar ƙofar falon ɓangaren yara. Ina ganin ya daina ganina na zura da gudu na faɗa falon. Tsorata suka yi duk suka miƙe suna tambayar lafiya. Dariya na shiga har da faɗuwa a wurin da sauri kuma na miƙe ina yarfe hannu. Ku taho mu je ku kalla. Wani dirama ne za a yi. Da sauri duk suka fito muka taho kowa da ɗan gudunsa. Lalle kuwa yana cikin saka riga ya ji an jefe shi. Ƙoƙarin ƙwacewa ya shiga yi ya ji an rufe shi da duka. Uban nawa ka daka, an faɗa maka nan ƙasar tsinannu ce irin Lagos, to an fasa auren naka. Soyayyar ta ci ubanta. Ƴar banza. Na gode wa Allah da bai sa duk iskanci na Duk iskanci na ban taɓa zina ba, bare ma a ce da kai. Wallahi yau da na kashe kaina. Ihu Solomon ya shiga idan ya kasa ƙwatar kansa, ita kuwa sai duka take ta ko'ina. Da ƙyar ta ɗaga shi sannan ya sauke rigar fuskar shi. Fuskarsa da idanuwansa duk sun kumbura. Nuna shi tayi, kuma minti 10 na baka ka bar mana gidanmu tunda ba gadon ka a ciki, kuma ka sani ba zan ƙara zuwa Lagos ba. Aure zan yi nan da sati 2, sai ka mutu ba dai ni na mutu ba. Tana kaiwa nan ta naushe shi a baki sai ga jini. Fitowa tayi kamar kububuwa, shi kuma ya durƙusa a wurin yana dafe goshinsa, ya ma kasa kuka. Sai yanzu yake da na sanin biyo ta. Dama abokin shi ya faɗa mishi matan Hausawa dukan maza suke sannan su kore shi in abu nasu ne. Yau gashi ya gani tun ba a je ko ina ba.